الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Komai a bayanta farasol kuma baki-baki irin, sai ka ga kuma abin nan tsirai sun fita, ta zama kore kuma ta yi wato ta yi kyau.
إن الله لطيف خبير.
Lalle Allah Ubangiji mai latifun khabirun, shi masani ne na abubuwan da suka ɓoya, ba abin da yake ɓoye gare shi, duk da ya sani. Abin da yake ya ɓoye da abin da ya bayyana duk gare shi ɗaya ne. Shi ne masanin waɗannan abubuwa duka.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da yake sammai bakwai duka da abin da yake cikin ƙasashe bakwai da abin da yake tsakani na sarari duk gaba ɗaya gare shi ne makomarsa, kuma shi ne mamallakinsa.
وإن الله لهو الغني الحميد.
Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mawadaci kuma shi ne abin godewa.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره.
Shin ba ka gani cewa Allah Ubangiji ya fore muku ko mutane, ya fore muku duk abin da yana ƙasa, abin da yana ƙasa duwatsu ne, ƙasar ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, kifaye ne, duk dai gabaki ɗaya abin da Allah ya halicce shi a bayan ƙasa, to Allah Ubangiji ya fore muku shi. Wal fulka, haka kuma ya fore muku jirgin ruwa, tana ta gudana cikin teku ko kuma cikin kogi da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da taimakonsa.
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Shi ne kuma mai riƙon sama tana zaune dab a inda take, ba ta faɗuwa a kan ƙasa sai da izininsa, sai da umarnin shi.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shi ne mai jin ƙai ga mutane kuma mai rahma.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Wa huwa allazi ahyakum, shi ne ya raya ku wato daga babu, ya samar da ku. Summa yumitukum, bayan kun rayu rayuwarku ta duniya, sai kuma ya karɓi rayukarku ya matar da ku. Thumma yuhyikum, kana ya tada ku bayan mutuwa daga kabura ɗin nan ya tada ku.
إن الإنسان لكفور.
Lalle shi mutum wato ɗan adam ba mai godewa Allah ba, da ya san wa'annan ni'imomi da ya godewa Allah kansu. In ya godewa Allah kansu kuwa zai bi umarnin shi, ba zai bi wani abu daban ko bauta ma wani abu daban ba.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Kowace al'umma mun aiko musu da manzo, kuma mun sanya musu wani wuri inda zai kasance wurinsu na ibada, kamar yadda dai mu musulmi Allah Ubangiji ya sanya mana Ka'aba ita ce wurin ibada, ko kuma ɗakin harami shine wurin ibada.
فلا ينازعنك في الأمر.
Kada a yi maka jayayya cikin lamari. Kowace al'umma mun shirya musu haka, mun shirya wannan al'umma, kamar yadda dai sauran annabawa sun zo da wuraren ibada da kuma fuskokin ibada ga al'ummarsu, haka kai ma ka zo da su. Ba abin da zai gagare ka, wato ba abin da ba za su rinjaye ka ba, ka ci gaba da wannan abin da kana yi.
وادع إلى ربك.
Fala yunazi'unaka fi, kar su yi maka jayayya cikin wannan lamari, naka shine gaskiya. Waɗu ila rabbi, kuma kai kira zuwa Ubangijinka, zuwa sanin Ubangijinka, zuwa bauta ma Ubangijinka, zuwa girmama shi.
إنك لعلى هدى مستقيم.
Kuma lalle haƙiƙa kai ka kasance a bisa shiriya wato madaidaiciya.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Wa in jadaluka, idan sun yi maka jayayya akan abin da ka zo da shi, faqul, ka ce musu, Allahu a'lamu bima ta'mal, Allah shine masani abin da kuke aikatawa. Saboda haka ba zan yi jayayya da ku ba, ni abin da nake yi Allah ya sani, ko kuma abin da kuke ciki Allah ya sani.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah Ubangiji shine zai yi hukunci tsakaninku gobe a lahira cikin abin da kun yi saɓani a cikinsa a duniya game da addini da aƙida da dai sauran abubuwan da suka shafi wahayi.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟
Shin baka san cewa Allah Ubangiji ilimin shi ya kewaye da duk abin da yana sammai da ƙasa?
إن ذلك في كتاب.
Baka san cewa lalle wato alam ta'lam anna Allah ya'lam ma fi sama, baka san cewa Allah yana sane da duk abin da yake aukuwa a sammai da ƙasa gabaki ɗaya? To abin da yake aukuwa tsakaninka da su ma Allah ya sani. Inna zalika fi kitab, Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan a cikin littafin shi, shine Allahul Mahfuz, tun gabanin halittan sammai da ƙasa da shekaru kusan 50,000, wato irin shekaru na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato ya zo a cikin hadisi na Abdullah bin Amr ibn al-As, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah qaddara maqadir al-khalaiqi qabla khalqi as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Allah Ubangiji wato ya kaddara abubuwan da suke faruwa tare da halitta tun gabanin halittar sammai da ƙasa da shekaru 50,000, irin shekaru na Ubangiji kenan. Wa kana arshuhu alal ma, tun lokacin da babu komai a duniya sai dai wato sai ruwa, kuma arshin Ubangiji yana kan ruwan.
إن ذلك على الله يسير.
Sanin wannan abu ne mai sauƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar ya zo dai cikin hadisi har wa yau game da abubuwan da aka Allah ya rubuta ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce farkon abin da Allah ya halitta alƙalami, sai ya ce masa ka yi rubutu ko kuma ka rubuta. Qala ma wa ma aktub, me zan rubuta? Qala aktub ma huwa ka'in, duk abin da zai faru daga yanzu har tashin kiyama duka ka rubuta shi. Fajar alqalamu bima huwa ka'inun ila yawmil qiyama, sai alƙalamin ya gudana, wato sai ya rubuta duk abin da yake faruwa tun wato ba halicci kowa ba, kowa wanda za a halitta, ko menene abin da za a halitta, wato abin da zai yi da abin da zai faɗa da abin da zai aikata duka an riga an rubuta tun gabanin halittan waɗannan halitta gaba ɗaya. Allah ya ce ma alƙalami ya rubuta, alƙalamin kuma ya rubuta shi, kuma har tashin kiyama ba wani abu da za a yi shi babu shi a rubuce, duka an rubuta shi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم.
Wa ya'buduna min dunillahi, su kafirai na Makka suna bauta ma maimakon Allah, suna bauta ma gumaka, kuma suna bauta ma abin da Allah bai saukar da wata hujja akan a bauta mishi ba. Wa laysa lahum bihi ilm, su ma ba su da wani sani game da wannan abu, Kurum dai sun ga iyayensu suna yi, suma suna yi.
وما للظالمين من نصير.
Azzalimai kuwa ba su da wani mataimaki da zai kuɓutar da su daga azabar Allah ko kuma azabar da an rubuta ma mutumin da ya bauta wa wani Allah.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, in kana karanta musu su kafirai, idan suna sauraren ka, ko kuma idan kuma wani yana karanta musu ayoyinmu, bayyinatin, ayoyin bayyanannu, ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru munkar, zaka ga kin wannan a fuskokin waɗannan kafirai lokacin da suna sauraren Qur'ani, suna ta ƙara fushi, wato suna ta kamar su afkama waɗanda suna karatu ɗin su kashe su.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Yakaduna, kusan su faɗa, yastuna, su afkama waɗanda suna karanta musu ayoyinmu saboda fushi.
قل فأنبئكم بشر من ذلكم.
To bari in nuna muku, in ba ku labarin abin da ya fi wannan muni gare ku zai same ku gobe a lahira.
النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Wuta na jahannama Allah Ubangiji ya yi mata wa'adi da cewa kafirai duk za sa a cikinta, za a sa su a cikinta, wa bisal masir, tir da wannan makoma.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, an buga misali, wannan misali zai nuna matsayin wato halitta da kuma Ubangiji mahalicci. Fastami'u la, ku saurari wannan misali da aka buga muku.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Innal ladina tad'una min dunillahi, sani gumaka waɗanda kuna bauta musu maimakon Allah ɗin nan, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, ba za su iya su halicci guda ɗaya ba, ko da duk sun taru sun taimaki kansu shekaru na duniyar nan duk sun yi ma ba za su iya su halicci guda ɗaya ba.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Kuma ko duk sun taru guda ya zauna kan jikinsu ya ɗauki wani abu, to abin da ya cire musu ya ɗebe musu ɗin nan ba za su iya su mayar ba, ko duk sun taimaki kansu a kan shi guda ɗin. Wato raunin ai ya wuce misali.
ضعف الطالب والمطلوب.
ضعف الطالب wal wanda yana nema, wato wanda aka ɗauka masa abu yana neman abunsa, da wanda ake nema daga gare shi, dukkan suna sun zama masu rauni ne, waɗanda ba su da ƙarfin komai. Wato gumaka dai ba su ƙuda ba, a'a, har ƙuda ma ya fi su ƙarfi.
ما قدروا الله حق قدره.
Ba su girmama Allah Ubangiji yadda ya kamata ba, ba su ba shi haƙƙinsa ba su kafirai.
إن الله لقوي عزيز.
Allah Ubangiji shine mai iko mabuwayi, ba wato ba abin da zai gagare shi.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah Ubangiji daga cikin halittansa yana zaɓar wasu, wato daga cikin mala'iku da kuma mutane, yana zaɓen wato manzanni da zai aiko su, zai zaɓi wasu manzanni daga mala'iku ya aiko su wurin annabawa, haka kuma ya zaɓi daga cikin mutane kuma wasu manzanni ya aiko su ga al'ummu.
إن الله سميع بصير.
Lalle Allah Ubangiji mai jin duk abin da ake faɗa kuma mai ganin duk abin da ake yi shi a ɓoye.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ya san abin da yake ya gabata gare su da kuma abin da ya bayanta a gare su, duk abin da ya zo baya da abin da ya gabata duk Allah yana sane da shi.
وإلى الله ترجع الأمور.
Kuma dukkan lamura za a komar da su ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ne mai duba su mai yin hukunci a cikinsu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda kun yi imani, irka'u, ku yi sallah, ku yi sallah, ku yi ruku'u cikin sallah, ku yi sujada, wa abudu rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangijinku wanda halicce ku, wanda yana ciyar da ku, wanda yana kiyaye ku dare da rana, ko ina kuke shi ke kula da ku. Wa fa'alu khaira, kuma ku aikata alheri gare ku, shine bin umarnin Allah, kuma ku aikata alheri ga 'yan uwanku mutane waɗanda za ku kyautata musu rayuwa, la'allakum tuflihun, don ku tsira ko kuma don ku rabauta a wurin Allah idan kun aikata waɗannan abubuwa duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai yi su ba bai kamata ma ya karanti wannan sura ba.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Ku yi jihadi a cikin zatin Allah, ku yi jihadi na gaske, wato jihadin gaskiya, jihadi da kalma, jihadi da dukiya, jihadi da ƙarfi da takobi, jihadi wajen umarni da hani da duk daga abin da Allah ya yi umarni ka yi umarni da shi, abin da ya hana kuma ka yi hani da gare shi.
هو اجتباكم.
Allah Ubangiji shine ya zaɓe ku akan dukkan al'ummu, kuma ya zaɓan muku annabi, ya zaɓan muku littafi, ya zaɓan muku shari'a wanda yake babu irinsu.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Kuma bai sanya a kanku cikin addini wani nauyi ba, duk abin da ya yi nauyi wato zai sai sauke muku. Kaga babu abu mai nauyi kamar sallah, amma duk da haka Allah Ubangiji in an yi tafiya sai ya rage baka dama, ya sauke maka ka rage sallah ɗin nan ka takaita. Haka kuma in ana yaƙi to sai ka ga an tsaya ma a takaita ta har raka a ɗaya ma a yi ta da jama'a, kuma na biyu ne a yi ta raka biyu biyu. To duk wannan sauƙin Allah ya yi shi saboda rahamarsa, saboda ya nuna maka wannan addini addini ne mai sauƙi in ga wanda Allah ya sauƙe masa.
ملة أبيكم إبراهيم.
Wannan ita ce hanyar babanku Annabi Ibrahim alaihi salam, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ɗan Isma'ila ne, Isma'ila ko ɗan Ibrahima ne. Su Yahudawa su ‘ya'yan Ishaqa, wato Ishaqa kuma shi ɗan Ibrahima ne. Saboda haka wannan tafarki shine na farko, wato Annabi Ibrahim ya riga waɗannan duka, domin duka daga ‘ya'yansa ne. Amma duk da haka dai wato wannan tafarki ne na wannan al'umma da ita ce tana kan tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, tafarkin da dukkansa tauhidi babu shirka a cikinsa.
هو سماكم المسلمين من قبل.
Shi ne ya sa ya raɗa muku sunar musulmai tun farko.
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Kuma a cikin wannan addini ma shine ya sa muku sunan wato musulmi, ko musulmi ne wannan abun suna an gada daga Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum, saboda manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shaida gare ku gobe a lahira. Wa takunu shuhada ala nas, ko kuma ku ne ku zama shaidu ga sauran annabawa akan al'ummursu.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله.
Ku tsayi da sallah yanda aka umurce ku, ku yi ta daidai. Wa atu zakata, kuma ku fidda zakka na kuɗi, ku fitar da zakkar arzikin da Allah ya baku, shi ma ku fitar shi daidai, kuna masu wato masu ikhlasi a ciki da nufin Allah. Wa tasimu billah, kuma ku riƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa maulakum, shine mataimakinku a duniya da lahira, dukan cikin dukkan halaye. Fa ni'mal maula, ma dalla da wannan mataimaki, wa ni'mal nasir, har wa yau da shine mai ba da nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما ياتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji yana ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasim tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan su ne wato Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan da za a karanta su su ne ayoyin littafi mai bayyana komai da komai, mai bayyana gaskiya a bambanta shi da ƙarya, mai bayyana tauhidi a bambanta shi da shirka, zuwa da ƙarshen abubuwa da ake buƙatan bambanta su da kuma bayyana su. Waɗannan ayoyi ne na littafi mai bayyana komai da komai.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
La'allaka bakhi'un nafsak, kai kamar wato ka damu da su kamar zaka kashe kanka tsoron kar su yi imani, to kar ka damu da wannan.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
In nasha, da muna so lalle sai sun yi imani, ai nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, za mu saukar da wata mu'jiza daga sama kansu, dole su sai kaga wuyoyinsu sun miƙe, sun yi imani, sun tuba. Amma ba haka muke so ba, muna so da yardansu ne su zaɓi addini akan wato shirka ko kuma kafirci da suke ciki.
وما ياتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Wa ma yatihim, ba ya zuwa gare su wani ambato daga Allah ar-Rahman muhdasin sabo, illa kanu anhu mu'ridin, sai kaga sun kawar da kai ga binsa. Duk wani annabi da ya zo musu da sabon shari'a sai ko kuma sabon addini, sai sun yi jayayya da shi, sun kawar da kai ga bin wannan addini.
فقد كذبوا.
Hakika dai sun karyata, wato annabawa sun karyata annaba, sun musunta addinan da Allah ya saukar.
فسياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
To makoman wannan labarin makomansu waɗannan da wato abin da suka karyata shi na addini, suka yi izgili da shi, sun yi wasa da shi ɗin nan, lalle sakamakon shi za ta zo musu daga baya, ko kuma wato hukuncinsa zai zo musu daga baya.
أولم يروا إلى الأرض كما أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Awalam yarau ila al-ardi, shin ba sa kallo ƙasa, gashi nan lokacin rani ta bushe ba komai a bayanta, amma daga baya ambatna fiha min kulli zawjin karim, mun amba mun ta mun tsirar a cikinta daga cikin abubuwa masu kyau na tsirai da sauransu, ba sa gani ne? Haka kamar yadda mun raya ƙasa muna raya su bayan wato mun raya su yanzu kuma za mu raya su sun mutu.
إن في ذلك لآية.
Lalle a cikin wannan raya ƙasa da fitar da waɗannan tsirai da sauransu akwai aya abun mamaki, wato akwai hujja wanda mutum zai duba ta ya gane ta.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai dai mafiya yawa cikinsu ba sa imani.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lalle Ubangijinka kuwa shi ne mabuwayi mai jin kai mai rahama.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Ka tuna lokacin da Allah Ubangijinka ya kira Musa ya ce masa ka je wajen mutanen nan azzalumai, Fir'auna da mutanensa.
قوم فرعون.
Mutanen Fir'auna da shi Fir'auna kansa.
ألا يتقون.
Ka ce musu ba sa jin tsoron Allah ne, su ji tsoron Allah fa, su bi ka'ida.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Sai Musa ya ce, ya Ubangiji, ni fa ina jin tsoron su ƙaryata ni.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Kuma ni ina da saurin fushi kamar da ya Ubangiji ka halicce ni. Wa yadhiqu sadri, kuma ƙirjina ta yi kunci, Wala yantaliqu lisan, harshe na kuma ba zai samu fasaha ba yadda zan yi musu magana. Fa arsil ila Harun, ka aiko ma Haruna ya zo tare da ni, shi ya wakilce ni wajen magana da su da kuma jayayya da su.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Kuma suna da wani bashi na laifin da na yi musu, ina jin tsoron su kashe ni. Shine lokacin da ya shiga kasuwa ya samu mutum biyu suna faɗa, ɗaya daga cikin Ƙibtawa, ɗayan kuma daga cikin Isra'ilawa. Sai ba Isra'ila ya nemi taimakon Musa, Musa alaihi salam ya taimake shi, ya doki sau ɗaya, ya doki wannan mutumin Qibt, sai ya faɗi ya mutu. To sai aka yada a gari cewa Musa ya kashe wani mutum, mutumin sarki, wato dangin sarki. To ana nan ana ta shawara, har washe gari da ya zo ma ya samu har wa yau a kasuwa shi wannan mutum ba Isra'ila yana faɗa da wani daban, wato ba Yahude. Ya zo yana so ya taimake shi, sai wani mutum ya zo a guje ya ce masa, Musa, daga cikin waɗanda suna imani a ɓoye, ya ce, Musa, ka bar gari, don na ga mutane, jama'a, mutane sarki duk sun taru, yanzu majalisa ya haɗu ana shawara kan za a kashe ka, saboda ka bar gari. Shine ya bar gari ya koma ya je ƙasar Madiyana, ya ta wajen Sayyidina Shu'aib.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Suna da bashi, wato bashin laifi da na aikata musu, ina jin tsoron su kashe ni.
قال كلا.
Allah Ubangiji masa, a'a, ba abin da zai same ka.
فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Ku tafi kai da Haruna ɗan uwanka, na haɗa maka shi, na baka shi mataimaki. Ku je wurin Fir'auna, kuma ni ina tare da ku, ina jin duk abin da yake aukuwa a majalisa, ina jin duk abin da shi Fir'auna zai faɗa da mashawartansa suke gaya masa game da ku. Kar ku ji tsoron komai, ku tafi.
فاتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Ku je wurin Fir'auna ku ce masa mu fa manzo ne, manzanni ne daga Allah Ubangijin talikai, ya aiko mu zuwa gare ka, mu gaya maka kalmarsa.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Farko dai wato ka bar, ka saki Isra'ilawa su fice daga cikin Masar, su bar ƙasar Masar, su koma tare da mu su je Baitul Maqdis, wato su je Sham.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Shin kai Fir'auna yana ce masa, alam nurabbika fina walidan, shin ba kana ƙarami mu ne mun yi renonka mun girmama ka a nan a cikinmu? Wa labista fina min umrika sinin, kuma ka zauna shekaru da dama a cikinmu a nan.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Kuma ka yi abin da ka yi ɗin nan na laifi, na kashe mutum ba shi da laifi ba, ya yi faɗa da kai ba, allati fa'alta, wanda ka aikata ta, wa anta min al-kafirin, kai kuma baka gode mana ba akan mu mun yi renonka, mu yi ma kai ba Isra'ila, maimakon mu rene ka mu kula da kai mu kashe ka ne, amma ba mu yi ba, mun barka har ka yi girma, kuma kai kuma ka saka mana da kashe wani dan uwanmu.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Qala fa'altuha, lalle wannan laifi na aikata ta, wa ana idan a lokacin, wa ana min ad-dallin, ba a kan shirya nake ba, wato ba da gangan ne na yi ba.
ففررت منكم لما خفتكم.
Kuma mun gudu, na gudu da gare ku lokacin da na ji tsoron za ku kashe ni.
فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Sai Ubangiji na ya bani darajar annabci, kuma ya aiko, wato ya sanya ni daga cikin manzanni.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, wannan ni'ima ce za ka yi gori da ita gare ni, an abbatta bani Isra'ila, baka duba ba yanda ka maida Isra'ilawa bayi ne suna maka aiki.
قال فرعون وما رب العالمين.
Fir'aunu ya tambaye shi, to wa ma rabbul alamin, menene abinda kana ce ubangijin talikai, wai wane ne ubangijin talikai?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala, Musa ya ce masa, rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da ubangijin sararin da take tsakanin sama da ƙasa, in kuntum muqini, da kuna da yaqini, da kuna da fahimta.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Fir'auna ya ga 'yan majalisar sai ce, ba kwa ji? Ku ji fa maganan nan da wannan mutumin da yake faɗa.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Musa dai bai gushe ba yana bayyana hujjojin, ya ce to ai Ubangijinku ne, ubangijin sammai da ƙasa ɗin nan da abin da yake tsakanin su, shine Ubangijinku ku da kuma iyayenku waɗanda sun riga ku duka na farko, duka da shine Ubangijinku.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Sai ya ce lalle manzonku da aka aiko muku ɗin nan mahaukaci ne, ba shi da hankali. Da yana da hankali, ni ina nan shi akwai wani Allah daban?
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
To Musa da ya ci gaba da bayani, qala rabbul mashriq wal maghrib, shine ubangijin gabas da yamma da abin da yake tsakanin su, in dai kun kasance kuna da hankula. In ni mahaukaci ne, to ku kuma kuna da hankali, da kun gane wannan shine mahalicin, shine Ubangijinku, ubangijin gabas da yamma da abin da yake tsakanin su, ubangijin duniya duka.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Qala la in ittakhadhta ilahan ghairi, idan ka riƙi wani Ubangiji daban ban da ni, la aj'alannaka minal muslimin, zan daure ka, zan saka fursuna, zan saka kurkuku.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Za ka yi min haka? Musa ya ce masa, za ka yi min haka ko da na zo maka da wata hujja bayyananna?
قال فات به إن كنت من الصادقين.
Qala, sai ya ce masa, ka zo min da wannan hujja bayyananna da kake faɗanta, in kunta min in ka kasance daga cikin masu faɗin gaskiya. Wato inda gaske kake, to ka nuna min wannan hujjar da ka faɗe ta.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai Musa ya jefar da sandarsa, ya jefar da sandan shi a gaban Fir'auna, fa idza hiya thubanun mubin, sai ta zama maciji babba, ga ta nan a bayyane, ana ganin ta motsi da gudu da sauransu.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Ya cire daga aljufunsa ko kuma daga wato fujin rigansa, ya cire hannunsa, sai ga ta nan fara tana walƙiya farasol.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Sai Fir'auna ya waiwayi waɗanda jama'an da suna tare da shi, ya ce musu, kai, wannan mai sihiri ne babba, wato sihiri, mai sihiri ne masani, ya san sihiri, saboda haka ku gaya min yadda zan yi da shi.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره.
Yana so ya fitar ku, ya kore ku daga ƙasar ku, ya mallaki ƙasar ku da sihirinsa.
فماذا تأمرون؟
To ko so ɗaya bai nemi shawarar gunsu ba, amma wannan karo ya ce, fa ma za ta mu da me za ku umurce ni, wace shawara za ku bani abin da zan yi wa wannan mutum?
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Qalu arjihi, sai suka ce masa, ka jinkirta shi, shi da ɗan uwansa Harun duka, wa ba'as fil madaini hashirin, kuma ka aika cikin garuruwan ƙasar ka a samu wata, a tara maka wasu masihirta waɗanda sun san sihiri.
ياتوك بكل سحار عليم.
Su zo maka da duk wani gonin sihiri a ƙasarka, wato a dawo maka, a kawo maka shi, su yi gasa da Musa.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Fajumi'a saharatu, duk masihirta na ƙasar Masar an tara su zuwa wato ranar da aka sa cewa za a yi gasa a cikinsa.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Sai aka ce wa mutane ku taru mana.
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Mai yiwuwa ne mu bi wato masihirta in sun rinjayi Musa, in sun kasance su ne masu rinjaya.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Falamma ja'a as-saharatu, da aka tara masihirta na ƙasa duk a ranar da aka sa an tara su wuri guda, qalu li fir'auna, wato suka gaya wa fir'auna, a inna lana la ajran, muna da lada fa idan mun rinjaye Musa, in kunna nahnu ghalimi, in mun rinjaye shi akwai ladan da zaka ba mu, ba banza ne za mu yi wannan abun nan sihirce sihirce ba ne.
قال نعم.
Ya ce i za a ba ku lada kuma wa innakum
وإنكم إذا لمن المقربين.
a lokacin su ne ku ne za ku zama membobi na majalisa na mafi kusanta gare ni.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Sai suka tambayi Musa, za ka jefa, za ka fara ko mu fara? Yake musu ku fara. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, ku jefar da abubuwan da kun zo da su na sihiri.
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Fa alqaw, sun jefar da igiyoyinsu da sandunansu, wa qalu bi izzati fir'auna, da ikon fir'auna mu ne marinjaya.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يافكون.
Bayan waɗannan igiyoyi da sandunan da suka jefar ɗin suna nuna motsi da sauransu kamar na macizai na gaskiya, alqa Musa asa, Musa ya jefar da sandansa kuwa, fa idza hiya talqafu ma yafikun, sai ta haɗe duk wato foton da aka nuna cewa waɗannan sanduna macizai ne sun koma dukkan su igiyoyi ne na al'ada, kuma sanduna na itace na al'ada.
فألقي السحرة ساجدين.
Masihirta sai sun yi sujada, wato sun koma ga kansu, sun ba a kansu shawarar cewa su yi wa Allah sujada, sun yi sujada, sun yi biyayya ga Musa alaihissalam.
قالوا آمنا برب العالمين.
Sun ce mun yi imani da Ubangijin talikai.
رب موسى وهارون.
Ubangijin Musa wanda ya aiko shi da kuma Haruna ɗan uwan shi.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Sai qala a amantum lahu, shin kun bi shi kun yi imani saboda ya nuna muku wannan kai kun yi imani da shi tun ban yi maku izini ba?
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
Lalle yanzu na gane ai shi ne babban ku wanda ya koya muku sihiri.
فلسوف تعلمون.
To da sannu za ku gane abin da zan yi muku.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
La uqatti anna aydiyakum, zan yanke hannayenku a jirkice, wa arjulakum, kuma kafafun kuma zan yanke su a jirkice, min khilafin, wa la usallibannakum ajma'in, kuma zan tsere ku duka gaba ɗaya.
قالوا لا ضير.
Sun ce to ba komai in kayi mana haka ma babu, Ubangijinmu dai ba za mu bar shi ba.
إنا إلى ربنا منقلبون.
Mu dai hakika makomanmu ga Ubangijinmu ne wanda ya halicce mu, mun koma gare shi, duk abin da kake so ka yi ka yi.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Mu muna fata Allah Ubangiji ya gafarta mana laifukan da da muka yi. In kunna awwal an kunna awwalal mu'minin, mun kuma saboda ya gafarta mana saboda mun zama mu ne farkon mu'minai daga cikin al'ummarka.
وأوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي إنكم متبعون.
Ubangiji ya ce sai mun yi wa Musa wahayi cewa a nasiri bi ibadi, ka fita cikin dare da bayina ku nufi ƙasar Sham ko kuma Sahara na Sina.
إنكم متبعون.
Lalle ana bin ku, wato Fir'auna zai bi ku da jama'arsa.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Sai Fir'auna ya aiko da wakilansa dukkan garuruwa, tara mutane, wato abi Musa da jama'arsa a jeji a kashe su.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Ya ce waɗannan 'yan kaɗan ne mutane, wato 'yan kaɗan ne za su yi mana irin wannan.
وإنهم لنا لغائظون.
Lalle sun kashe suna ɓata mana rai kullum.
وإنا لجميع حذرون.
Dama dukansu muna jin tsoronsu, su Musa da Haruna da mutanen su Kibtawa duk gaba ɗaya muna jin tsoronsu.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Ubangiji yana ce sai muka fitar Fir'auna da jama'arsa daga wato janna, daga aljannu, daga abun nan gwanaki na rahama, na ni'ima, wa uyun, da kuma wuraren ruwa masu daɗi, duk an cire su daga gonaki, wato daga abun nan gonakinsu na da suka mallaki a Masar, irin gonakin abun nan ni'imomi na su 'ya'yan itatuwa da sauransu dai, gadanansu.
وكنوز ومقام كريم.
Kuma muka cire su daga cikin wato wadata na dukiyoyi iri-iri, na taskokin wato dukiyoyi iri-iri, wa makamin karim, da wuri mai daraja, duk da mun cire su daga shi.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Allah Ubangiji yana ce haka muka yi musu, kuma mun gadar da wato ƙasar Masar ga Banu Isra'ila.
فأتبعوهم مشرقين.
Da sassafe Fir'auna da mutanensa suka bi Musa da jama'arsa.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Yayin da wato sun kalli juna, runduna na Musa da na Fir'auna suka kalli juna, qala ashabu Musa, mutane Musa suka ce masa inna lamudrakun, lalle mu fa mun shiga hannun Fir'auna, Fir'auna zai iske mu kuma ya halakar da mu.
قال كلا.
Musa ya ce a'a, ai Ubangiji na ɗau mun alkawari ba abin da zai same mu.
إن معي ربي سيهدين.
Ubangiji na yana tare da ni, zai shiryar da ni tafarkin da zai kuɓutar da ku.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai muka yi wa Musa wahayin cewa ka doki ruwan tekun nan, ruwan kogin nan da sandanka, sai ya rabu kashi biyu.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Sai kogin ya rabu, kowane sashe na ruwa ya tashi kamar ka ce wato dutse ne mai girma.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Waɗancan kuma Fir'auna da jama'arsa mun kawo su kusa da ruwan za su shiga suma.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Mun tsirar da Musa da waɗanda suna tare da shi gaba ɗaya.
ثم أغرقنا الآخرين.
Fir'auna da mutanensa da suka shiga inda Musa ya wuce, sai Allah ya ba da umarni ga ruwan na kogi ya haɗu a kansu, ya haɗu a kansu kuma duk gabaki ɗaya Allah ya nutsar da su.
إن في ذلك لآية.
Da kwai aya, da kwai mu'jiza, abun mamaki a cikin wannan abu.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai dai mafiya yawa daga cikinsu ba su yi imani ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lalle Ubangijinka shine mabuwayi, ya halakar da Fir'auna, kuma mai jin kai, ya tsirar da Musa da jama'arsa.
Yana tambayan hukunci ko kuma bambanci tsakanin tafwidi a cikin sifofin Allah, mai da waɗannan ma'anoni na sifofin Allah na hannu da fuska wanda Ahlus Sunna suke da shi, da kuma bambanci da na Ibn Taymiyyah, akwai bambanci a kai?
To bisa gaskiya aƙidar Ahlus Sunna da kuma aƙidar Mu'tazila da aƙidar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah Al-Harrani ta bambanta.
Mu'tazilawa sun soke dukkan sifofin Allah waɗanda sun zo akwai ishtiraki cikinsu da sifofi irin na mutane na halitta. Duk wata sifa da ta zo da irin kamar fuska, hannu, ko kuma ƙadam ko ƙafa ko saƙ, to irin waɗannan da ya zo cikin ƙur'ani nan duk a gunsu ba haka suke ba. Su da sun ƙaryata waɗannan, ba wai sun fawwada ba ne, a sun ƙaryata zahirin ma. To sai su ce ai ya zai halicci wani abu ne zai ce masa kaza, ya halicci wani abu ya zama kaza. Ahlus sunna sun ɗauka cewa wa'annan sifofin da suka zo da irin wannan za a fawwada su. Menene za a fawwada su? Ka yi ƙudurin cewa waɗannan sifofi haƙiƙa zahirinsu ba karɓaɓɓe ba ne, ba da shi za a yi aiki ba, amma suna da ma'ana a wurin Allah. Mun tabbatar da su, mun imani da su a bisa ma'anansu a wurin Allah, yanda Allah ya ɗauke su haka mu kuma mun ƙudure su, yanda Allah ya ɗauke su ɗin ta yaya ma mun yi imani da shi. Ko da shi ke mun san gaibi ba, mun san dai Allah ya saukar da su kuma akwai ma'anansu, saboda mun yarda. Duk sifofin Allah gaskiya ne, ƙadimai ne. Allah yana nan tare da sifofin shi da sunayen shi tun bai halicci mutane ba. Misali alkhaliqu, mahalicci. To ai wannan ya nuna cewa ya halicci mutane sai ya samu sunan alkhaliqu, ko ba haka ba? To Allah alkhaliqu tun bai halicci kowa da kowa ba. To saboda haka in ka ce Allah mawadaci ne, ba wai da dukiya ne za ya zama mawadaci ba. Mu mutane mun ce ne mawadaci gani, to muna nufin yana da dukiya ko? To Allah ko ghaniyun bi zatihi. To wannan shine malaman sunna, Ahlus sunna sun ce imani da waɗannan as-sifat, wato sifofi waɗannan al-mutashabihat, tunda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ashe babu abin da ya kamaci Allah, saboda duk siffan da ta zo a Qur'ani zahirinta ya kamaci sifa na mutane ko na halitta, to zahirin nan ba abun ba ana ba a buƙace shi, ba a buƙatansa, ba shi ake nufi ba zahirin nan. Amma wannan siffa lalle tana da ma'ana a wurin Allah, kuma mun yi imani da wannan ma'ana wanda yana wurin Allah, kuma fassara shi kuwa mun fawwaza shi ga Allah, shine da ikonsa yana riƙe da shi. Wannan mazhaba ce na dukkan wato Ahlus sunnati wal jama'a tun daga farin Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Sufyan al-Thawri da Sufyan bin Uyaynata izuwa dai har izuwa ƙarshe. Sahaban annabi ma haka an yi imani da wannan, ba a shakkansa. Wannan tafwidi, imani tare da tafwidi tare da kuma tanzihi daga abin da muke fahimta na zahirinsu, wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. To wannan aqida kuwa ita ce aqidar mutane tun ma al-Imam al-Ash'ari bai tashi ba, tun zamanin kakansa Abdullah bin Qais al-Ash'ari ma wannan ita ce aqidan da musulmi suke kanta. Ko an gane abin da nake nufi? To a ciki fa baka ƙaryata abin da ya zo, kamar Allah ya ce shi as-sami'ul basir ko al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru. To duk waɗannan Allah yana da su. Ai da tusna la aini ko aha innani ma'akuma asma'u wa ara. Duk waɗannan ayoyi ne akwai mutashabiha da ce, amma duk muna imani zahirin su. In an ce Ubangiji ya ce yana da hannu, to ai hannun shi ba irin namu ba ne. Namu ɗin halitta ne, fata, nama, jijiyoyi, gashi, jini, ko ba haka ba, da ruwa. Wannan shine abin da muke da shi. To Allah ko hannun shi ba haka take ba, amma mun yi imani yanda ya faɗa yana da hannu, amma dai ba za mu fassara ta da wannan zahiri ba. Amma mun yi imani cewa tana da ma'ana sosai a wurin Allah, kuma wannan ma'anan da yana wurin Allah mun yi imani da shi, ba ma kokontanta kokontonsa. An gane? To Ibn Taymiyya shi kuma a nashi abin da ya zo zahirinsa ɗin ya yarda da zahirin, ko mai zai faru dai abin da Allah ya faɗa ɗin shi kenan, shi ya yarda da shi yanda hannu yanda ya faɗe ta. Wato ba zai shiga dai a cikin cewa a hannu irin naka ko irin nawa ko irin a'a, Shi dai hannu, Allah yana da hannu, kuma mu dai tun da hannu ba mu santa ba sai wannan, to Allah ma yana da irin wannan ne, amma nashi ne. To zuwa ƙarshe wannan ra'ayin Ibn Taymiyya. To kaga malami ne Ibn Taymiyya, ba jahili ba ne. Duk wanda ya ce Ibn Taymiyya ba malami ba, bai san shi ba. Malami ne. To amma ai wani lokaci kai kana malanta ka, sai Allah ya makantar da kai ga wasu abubuwa. Shi yasa ya faɗa cikin abin da ya saba ma dukkan al'umma. Mu dai ba mu da bakin mu zage shi ko mu aibata shi. Shi ya yi zage, ya yi duk abin da ya yi, abin da ya ga dama. Ya yi maganar auliya'u shaitan wa auliya'ur Rahman, ya rubuta littafi ma kan wannan ya raba. To amma in ka duba kuma kaga wasu suna sukan sufaye akan me? Akan fana'i, akan wahda, akan kaza. Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi akan waɗannan abubuwa, kuma ya bayyana cewa wahda na gaskiya ma akwai ta, kuma duk da abin da ana ubudiyya a cikin littafin shi ubudiyyan ka karanta zaka ya tabbatar da walicci, ya tabbatar da waliyai, ya tabbatar da irin fana'i da baqa'i, duka ya bayyana su. To ba za ka ce jahili ba, kuma malamin hadisi ne, ya san duk abin da ya zo cikin hadisi sahihi da abin, sai dai yana da ra'ayi. Ra'ayin shi nan in ya hau ya zauna kan shi, to ba mai isa ya saukar da shi. Shi yasa Allah ya kaddara masa bala'i. Muna fata dai watakila tun da yake yana daga al'umma annabi, muna so duk al'umma annabi su shiga aljanna. Watakila shi ma sai a sa shi aljanna, Allah ya gafarta masa. Menene yasa? Don an kama shi, an hukunta shi, an sa shi kurkuku, ya mutu ma a cikin kurkuku, bai taba fita ba. To wannan bala'in da ya same shi a duniya, watakila saboda Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, gobe kuma ya sa shi rahamarsa. Mu dai mu sanin mu ban da Iblis zai ba wanda zai dawama shi, sai dai waɗanda sun bi shi, wato na ciki nasa, kafirai waɗanda sun mutu kan shirka. To inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi yasa Ahlus sunna ba sa yanke hukunci akan wani mutum don sabon da yake yi, ya ce ai wannan dan uta ne. Ba a faɗin haka. Dan uta ai tukuna baka je lahira ka gan shi an sa shi ba. Sai dai aikin nan ba mai yin ta sai dai dan uta. To amma shi fa in ka binciken shin ya yi ta da gangan ko ya yi ta ko bai yi ta, duk abubuwan shubuhat akwai su waɗanda za su hana ka ka shiga zagin mutane. To sifofi dai kamar yadda na faɗa, ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah waɗanda sun zo a cikin su akwai mutashabihat irin wannan mutashabihat din, za mu kore zahirin su, za mu ce zahirin su ghairu murad. Za mu yi imani da ma'anar su na inna na ƙasa wanda dai mun sani a wurin Allah ɗin nan, ma'ana na ainihi muna imani da shi. Kuma mun yarda cewa wannan ma'anan da ina wurin Allah baya nufin waɗannan wannan zahiri wanda yake bashi da kyau ba. Ko an gane? Wato na hudus. To wannan kuma na cewa mata yajuzu an naqul lillahi sifa kama yaliq. To Allah dai yana da sifofi, ba a ce Allah ba shi da sifofi kamar yadda Mu'tazila suke faɗa. Allah yana da sunaye, yana da kuma sifofi, kuma muna imani da su.
Wannan na tambayan hukuncin riƙe baiwa ko ƙwarƙwara a musulunci.
To wannan ai Ubangiji ya faɗa a cikin Qur'ani. Na ɗaya dai wato ya ce allazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Ba haka ya faɗa ba? To a nan Allah ya halatta wato riƙo ƙwarƙwara ko kuma sirriya yanda ya zo a cikin Ƙur'ani. Sai dai kafin ka yi yarda cewa wannan sirriya sai ka tabbatar baiwa ce, kuma ta shiga hannunka ta hanyar wanda ya mallake ta, ba ta hanyar iyaye ba. To ka gane wannan? Wannan ita ce ka'ida. Ba iyayenta za su yarda, amma mamallakinsu shine zai tabbatar wannan fa baiwa ne ba 'yan tata ba. Ka gane ko? To mutane sun zo sun haɗa. Akwai lokacin da Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Yasir radiyallahu anhu ya je Masar, aka yi taro. Da aka yi taro aka kawo batun cewa haramcin wato bayi, ba shi yiwuwa a ce akwai bayi. Ya tashi ya tsaya a cikinsu, duk malaman duniya sun taru a lokacin zamanin Jamal Abdul Nasir. Ya yi mamaki, ya ce ai da mamaki a ce taro irin wannan Zai manta da aya a cikin Qur'ani a fili, ya shafe ta, ya zo ya ce a babu hukuncin nan. To ya za a yi da wallazina hum li furujihim hafizun illa ala aw ma malakat aymanuhum, ya za a yi da ita? Za a cire ta da Qur'ani ko a ce babu? To shubhan da ta zo ma wasu malamai, Ubangiji a wani wuri yana faɗa cewa ina agir lena min al-aya talta min surat Muhammad. حتى قبل حتى إذا أسقنتم شدوا الوثاق. أه؟ ما سميت.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
أيوة.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد
وهو الحق كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا.
فإذا لقيتم بس.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتم
شدوا الوثاق فإما منا بعد ما فداء. To wannan aya ita ce ta yi musu shubha. Wannan aya na fa iza laqitumul ladzina kafaru shuddul wasaq, idan kun gamu da kafirai to bayan idan kun karkashe wasu to lalle ku daddaure su, ku zo ku maido su bayi. Fa shudda fa imma mannan ba'du, idan kun maida su bayi, fa imma mannan ba'du, daga baya ko ku yanta su, ku yi musu, wato ku ba su yancin su da yardan ku, ko kuma ku karɓi fansa, ko ba haka ba? To hatta tada alharbu auzaraha, har sai lokacin da yaƙi ya tsaya tsakaninku da kafirai. To wasu mutane sun ɗauka ai tun da yaƙi yanzu babu a tsakaninmu da kafirai, ai shi kenan bayi bauta babu shi. To na yarda bauta haka ɗin babu shi. Menene abin da ya mai da bauta? Don babu yaƙi, babu kuma tsakaninmu da su. To amma waɗanda sun zama bayi a da, ba abin da ya same su, suna nan bayin su, sai dai wanda an yanta shi. Kamar yadda nan a ƙasar mu wasu mutane su yanta yarsu a yanta ta kuma su ɗauka su bayar, to wannan haramun ne, ba halatta ba. Wanda an yanta shi ya zama yana da yanci, yana da yanci. Akwai wani ɗan uwa ya kashe mutum, to da aka ce sai ya yanta bawa, ya je wani gari sosai a nan Najeriya, ya samu bawa, ya saye shi, ya yanta shi yarinya, bai samu bawa namiji ba. Don da ya tambaye ni nace ka nemi namiji, don ka nemi yarinya, to in ka ba yarinya za su bautar da ita ko ta so ko ta ki. Ya ce mini to ya je bai samu namiji, ya sayi yarinya kuma ya yanta ta a gaban mutane da shaidu da komai. Daga baya ya ji labari cewa ai an ba wani ya ɗauke ta baiwa. Ya ce ni to yanzu wannan yanta da ya yi ɗin ya yi ko sai ya nemi wani daban? Na ce ai ya yi, kai naka ka yi sabo kuma nasu daban ne, ba abin da zai shafe ka a cikin wannan. Saboda haka shi babin bauta ɗin nan lalle manzon Allah yana so a rage bayi, kar a yawaita su a cikin tarayya kamar yadda da an sani. Amma hukuncin da ya tabbata bature ba zai zo ya shafe ba. Don muna magana da wani yake mini ai turawa sun yantar da bayi duk gaba. Na ce to ai turawa ba su da ikon sai su kankare ayar da Allah ya saukar. Duk hukuncin da Allah ya kawo bature ba su da ikon ya shafe, kamar yadda dokansa ma ba ma iya shafewa, balle shi ya shafe wato a hukuncin Allah cikin Qur'ani ba shi wa. Sai dai yin wannan abu akwai hatsari a ciki na cewa sai ka tabbatar na ɗaya wannan bawa ne, na biyu kuma ka tabbatar cewa yana da mamallaki, sai ka kamar na uku mamallakin shine ya sayar. Wayannan abubuwa guda uku akwai su halal ne. In waɗannan abubuwa guda uku babu su to abun ba halal.